Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Allahu akbar kabira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli wacce ta kashe kanta saboda dalilin an yi mata kishiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli wacce ta kashe kanta bayan yi mata kishiya da aka yi. Kuma dama wannan ba sabon al'amari ba ne wajen mata, wannan tsohon al'amari ne wajensu, kuma ta faru ta kuma ta faru, ba yanzu aka fara ba. Wanda idan mace tana baƙin ciki da kishiyar da aka yi mata, takan iya shan wani abu ta kashe kanta, ko kuma ta yi amfani da wani abu wanda zai ga bayanta. Ko da za ta sha wahala kafin ta mutun, a to ita duk ba wannan take dubawa ba. Kuma in ma an je me za a tarar wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala, wannan ma ba duba shi suke ba. Wannan al'amari wanne wanda ya zama ruwan dare a cikinmu, cikin al'umma, kuma cikin mata iyayenmu. Wanda mu kanmu da kamu har iyayen namu mata mun riga mun san hukuncin wanda ya kashe kansa da gangan ko kuma sabida wani baƙin ciki na rayuwa da ka tsinci kanka a ciki. Wanda Allah Subhanahu wata'ala da kansa yake cewa shi ne yake saukar da baƙin ciki kuma shi yake yaye shi. Wanda kishiya idan ma za ki gane ai ba baƙin ciki ba ne a gare ki, domin an maki kishiya abokiyar zama ce ta wani ɓangaren, sai dai in ta an shigo da ta ɓangaren zalunci, to ko da zalunta ki aka yi sai ki bari da Allah, kuma ki bari Allah ya karɓe ki tunda shi ya kawo ki duniya, ki bari ya karɓi kayansa da kansa, ba wai kya je ki sha wani abu ki kashe kanki ba. Wannan al'amari ne wanda dama gaskiya ya saba faruwa a cikin 'yan uwanmu mata kuma iyayenmu mata. To ita dai wannan baiwar Allah wacce muka hango gawarta ta riga ta mutu a ta sanadiyar an mata kishiya, ba komai ne ya jawo ta rasin ba sai bayan mijinta da ya ƙaro aure ba tare da ya sanar da ita ba, sai da ta zo gidan ta ganta kawai ayam kwatsam babu zato ba tsammani. Bayan ta tabbatar da cewa kishiyarta ce ita aka yi wa ita, sannan mijin ya ɗau kyautar naira miliyan 1 ya bata, amma duk da haka bata gaza ba sai da zuciyarta ta kai ta da ta buga saboda yanayi na tunane-tunane da kuma damuwa a ta dalilin an yi mata kishiya. Wannan kuma ba wai wani al'amari ba ne na ɗaga hankali idan da za mu gane, tunda baki ga an yi zaman yanayin zaman yadda ya karke ba. To ita dai wannan baiwa Allah zuciyarta ta buga ta riga ta mutu yanzu. Wanne fata za ku yi a gare ta, kuma kowanne irin karatu za ku ɗauka a dangane da wannan labari, wanne irin kuma mataki za ku ɗauka game da kawunan ku? Kuma anya kuwa muna ganin duk wanda wani yanayi ya sa ya rasa ransa ba tare da wani kuskure ba, wanda yake kuskurensa ne shi da kansa, anya muna ganin yana tare da rahamar Ubangiji kuwa? To mu dai fatanmu Allah Ubangiji ka sa mu dace, Allah kuma ka sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, ka kuma kare mu daga dukkanin wani sharri na shedan wanda zai zo ya dinga saƙa mana shi a cikin zukatanmu. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai suna AMD TV Hausa. Sai ku ci gaba da danna mana liking, sannan ku ci gaba da yi mana comment, ta yadda za mu gane cewa kuna ilmantuwa tare da mu kuma kuna nishaɗantuwa tare da mu kuma kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. MDTV Hausa tamu ci.